To ga wasu ayoyi guda 50 da Allah ya haɗa sunansa da manzon Allah, ba san kuma ya za a yi ba wannan gurin. Allah ya ce adi'ullah wa adi'ur rasula. Ya ce wa adi'ullah wa rasulahu in kuntum mu'minina. Ya ce wa yu'una Allah wa rasulahu. Ulaika sayarhamuhumullah. Ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi kuma wa rasulihi. Ya ce allazina istajabu lillahi war rasuli. Ya ce istajibu lillahi walir rasuli. Ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu. Ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu. Ya ce bara'atun minallahi wa rasulihi. Ya ce wa azanu minallahi wa rasulihi. Wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu. Innama jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu. Qul al-anfalu lillahi war rasuli farudduhu ila Allah war rasuli walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasuli idza nasahu lillahi wa rasulihi wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula zalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. Ma afa Allah ala rasulihi min al-qura falillahi wa lirrasuli wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Wai ita wannan aya ma tukunna akan me ta sauka ne? Akan fatawowa wajen manzon Allah ne ba. Ka taso zaka tafi wajen manzon Allah, ka yi hijira daga duk inda kake gurin Annabi zaka. Sai Allah ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Bayan fa gurin Annabi kaje kadai, amma sai Allah ya ce ila Allah wa rasulihi. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wa fa aminu billahi wa rasulihi wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna. Sai ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Ga ayi karara, mai taimakon ku shine Allah da manzon Allah. Saboda haka mu muna roƙon Allah, Allah ya ba mu taimakon manzon Allah. Wanda bai so Allah kar ka bashi. Allah la a duniya wala a lahira. Albarkacin manzon Allah. Duk masifar da zai shiga Allah ka ƙyale shi a cikin ta. Domin ranar alkiyama hadisi cikin Sahih Bukhari ya tabbatar da cewa idan mutane suna cikin wannan yanayi istagasu bi adama, sai su yi istigasa, haka bi lafzin Sahih Bukhari kenan, istagasu bi adama, sai a tafi yi istigasa da annabi Adam, daga nan kuma zuwa sauran annabawa. To kaga a nan wajen ba a ce ai shirka istigasa a nan shirka ce, kuma a lahira kuma ba shirka ba. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yace ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minina. Walamma ra'al mu'minuna al'azaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Allah ya ce wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Zalika bi annahum shaqu Allah wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wa irsala liman haraba Allah wa rasulahu wa idha du'a ila Allah wa rasulihi ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi. Ita kanta wannan ayar akan me ta sauka? Ba sahabbai ne sayyidina Abubakar da Umar suka fara gabatar da magana a gaban manzon Allah ba? Amma me Allah ya ce? Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ba ce bayna yaday rasulillahi ba, bayna yaday Allahi wa rasulihi. Innal ladzina yuhaduna Allah wa rasulahu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Innama kana qawlul mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi wa yansuruna Allah wa rasulahu wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihi. Wannan tunda Allah ya riga ya tsara, annabi ya riga ya tsara. Ashe lokacin da ka ji ba haka ba, kai ba mumini ba ne ba. Shi za saboda Allah ya ce wa makan lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu. Kaji wato hukuncin ma Allah da manzon Allah ne suke haɗuwa su. Haka Allah ya ce gashi, ba hadisi ba ne bare ka ce da'ifi ne. Ayan Qur'ani ce kana cewa a'a yanzu mu gama karantawa. Dama rawa iyadun annahu man gayyara harfan min al-Qur'ani amdan kafara. Kana cewa baka yadda ka kafarta kai tsaye. Saboda haka wannan fa gaibun ne min faidin. Yanzu muka ɗauko suratul mujadala. Tujadiluka fi ko qad sami Allahu qawlati tujadiluka fi zawjiha wa me wa tashtaki ila Allah. Da Allah maka ayan nan da kyau jama'a. Allah ya ce yana jin haƙiƙa ya ji, Allah ya ji wannan mata.
Ita wannan mata Bintu Tuwait da ta taho gurin manzon Allah ta kawo ƙara. Wa ta kawo ƙara? Annabi Muhammad ta kawo ƙara. Amma sai Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Bayan kuma mu abin da muka sani ishtakat ila rasulillahi, amma sai Allah ya ce wa tashtaki ila Allah. Inda zaka gane annabi ne halifan annabi Muhammad, inda zaka gane annabi shine halifan Allah, bayan ya ce wa tashtaki ila Allah, sai kuma ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Tattauna ta ku duk Allah yana ji. Amma shi kaga wa tashtaki ila Allah da Allah ya ba da labari gashi aka haƙin manzon Allah. Saboda sha'anin ya wuce yadda ake zato, ya wuce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi a gaban sahabbai ya ɗauki tsawon kwani ya jifa, Allah ya ce ba kai ba ni na yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ga maganar wato mubaya, innal ladina yubayyi'unaka, Allah ya ce innama, Larabawa sun san meye ma'ana innama, hasar ce. In ka ce innama wato iya wannan kadai. Shi yasa malamai suka ce in ka ɗauki zakka ka ba wa wasu daga cikin mutane wanda ba takwas ba, zakka ba ce ba, saboda Allah ya ce me? Innamas sadaqatu lil fuqara, sai aka waye su. To innama iya nan kawai. To sai Allah ya ce innama yubayi'una Allah. Mubayi'an nan da suka yi da kai ya Rasulullahi ba da kai suka ba, da Allah suka yi kadai, da Allah suka yi, kuma yadullahi fawqa aydihim. To wannan yana nuna mana zancen mutum ya cewa shi sha'anin annabi an zarfafa, wallahi bai masa manzon Allah ba kwata kwata, bai san manzon Allah ba. Banda manzon Allah, yanzu ba gashi mun kawo inda Allah ya dinga faɗar sunansa tare da manzon Allah ba, yana haɗawa. To ga wani guri kuma da Allah yake kawo sunansa da manzon Allah, sai ya ba su lamiri ɗaya, lamiri ɗaya tak. Yawwa, nasu ne su biyu, in ka raba kuma wannan ya rage naka, sai mun ji laila ka faɗa. Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, bai ce ahaqqu an yurduhu ma ba, tunda an ce Allah wa rasuluhu. Allah ya ce wa ma naqamu illa anaganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Kaga bai ce min fadlihi ma ba. A ƙa'ida ma da za wannan ayoyin abin duk sai kuma gurin manzon Allah, saboda mai addamir an ce ya udu ila aqrabi mazkurin, yana kuma zama mafi kusancin abin ambato. To nan sai aka ce wa ma naqamu illa ana ganahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Kaga ba ce liyahkuma bainahum ba. Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, shi ma ba ce liyahkuma bainahum ba, ba ce guda biyu ba ne, ɗaya kai lamiri ɗaya ka faɗa. Allah ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu. To wa tu'adhiru man? Tu'adhiru Allah am tu'adhiru rasulullahi? Lituminu billahi wa rasulihi kuma wa tu'adhiruhu, ba wa tu'adhiruhu ma ba. Sannan wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu. Can ba an faɗi aminu billahi wa rasulihi, zaka ce kuma wattabi'uhu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kaga a nan ma ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum, sai aka bar lamiri ɗaya in ya kira ku. Allah ya ce wa man yasillah wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Kaga shi ma ba ce wa yata'adda hududahu ma ba, a wa man yasillah wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Saboda innahu ɗin nan wato lamirin ya koma hannun wa? Shin Allah ko manzon Allah? Domin subhanallazi asra bi abdihi laylan ya faɗa asrallahu bi abdihi innahu huwa samiul basir, kuma duk lamirin ya ɗauka baki ɗaya, a ce manzon Allah ko a ce Allah. Allah ya ce kula yi wallaha wa adiwar rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum wa in tudi'uhu tahtadu. Allah ya ce ya wallazina amanu adi'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'una. Wa la tawallaw anhu ba wa la tawallaw anhu ma ba. Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi Wa jihadin fi sabilihi, ba fi sabilihi ma ba. Fatarabbasu ta ce Allah bi amri wallahu la yahdi al fasiqina. To wannan ina ƙara nuna mana irin yadda Allah ta'ala yake karrama manzon Allah. Girman manzon Allah ya wuce yadda ake zato baki ɗaya. Sannan idan mun kalli yadda Allah madaukakin sarki yake jinjina wa shugaba wanda ake so wai lalle sai an cire shi a cikin zukatan al'umma. Makiya manzon Allah abin da suke yi shine sai an cire manzon Allah daga cikin zukata. Shi sa har wani za a rubuta mata takarda a ce ga takarda ta nan dan Allah dan annabi a karanta, ya ce a'a da dai ce aka ce dan Allah, amma ba a cewa dan annabi. Duk fa a cikin azumin nan ba ka wannan tsiyar, ba za ka ce dan annabi ba. Allah madaukakin sarki ya karrama shugaban halitta annabi Muhammadu, ya girmama shi. Kuma abin da ke ban mamaki da mutanen nan yanzu misali za ka suna cewa wannan wata mai albarka ko wannan wata mai alfarma, amma ba sai da a ce annabi mai albarka ko mai alfarma ba. Anya mutanen nan ba Yahuda ne suka sa su a cikin al'amuran nan. Wani malami Allah ya saka masa alkhairi, ka san masallatan mu da asubahi idan aka tashi an yi raka ta biyu akwai alqunutu, sunna ne daga sunnonin manzon Allah. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1001, 1002, 1003, 1004, duka yayi magana kan alqunutun sallar asubahi. An tambayi Anas dan Malik, shin annabi yana alqunuta sallar asubahi? Sai ce yana yi. Yace yana yi kafin ruku ne ko bayan ruku? Yace yana yi kafin ruku. Sai ce aka ce wane ya ce ka ce bayan ruku, sai ce a wane ya yi kuskure. Sadaka annabi ya yi alqunutu bayan ya dago daga ruku dan lokaci kaɗan sai ya daina. Amma wanda ya saba yi idan yana yin sa har bayan kaurarsa shine wannan alqunutu wanda ake yi kafin a yi ruku. To su ka san ba sa yi. Mafi yawan wayannan mutane masu irin wannan aqida za ga ba sa yi. To ran nan wani Alaramma daga cikin malaman unguwanmu sai nake ce masa da yake shi ke yin sallah a masallacin kuma kullum yana alƙawarin sa, sai ya zama ran nan an samu wanda daga cikin irin wayannan mutanen ya zo yayi, da ya sallah sai bai alƙunutu ba. Sai sai masa alƙawata malam, wai me yasa mutanen nan ba sa son alƙunutu ne? Sai ce ai ka san saboda ƴan uwansa ake la'anta, Yahudawa ake la'anta, shi yasa ba su yi ƴan uwansa. Kuma sai da Ibnu Magana sai ya gano haka ba, ƴan uwansa ake la'anta, eh shi yasa ba sa son ai. Amma annabi Muhammadu ya fi ƙarfin duk tunanin da kake yi. Tun da kaga Allah madaukakin sarki ya girmama shugaba ta kowane irin fuska, mun karanta a baya inda Allah ya dinga kiran kowane annabi da sunansa ya unni da'i, amma wanda annabi Muhammadu shi annabi Muhammadu sai dai ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhar rasul ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudassir, haka Allah ke faɗa hakin manzon Allah. Eh, banda shugaba wa kaga Allah ya rantse da rayuwarsa? Banda annabi Muhammad sallama wa kaga Allah ya fito da gabobinsa a cikin Alkur'ani? Komai gaba gaba irin gaba Allah ya faɗi rayuwar manzon Allah, ya ma rantse da ita, ya ce la Amurka innahum lafi sakaratin ya'mahuna. Allah yayi magana ya ambaci idan manzon Allah, ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matana bihi azwajan khair minhum. Allah ya faɗi kallon manzon Allah, ya ce ma za galbasar wa ma daga. Allah ya ambaci kunnan annabi, ya ce qul uzun khairin khairul lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Allah ya ambaci zancen manzon Allah, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ya ambaci harshen manzon Allah, ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika. Ya ambaci fuskar manzon Allah, ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samai. Ya ambaci wuyayen manzon Allah, ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unqika. Ya ambaci zuciyar manzon Allah, ya ce ma kazabal fuadu mara. Ya ambaci ƙirjin manzon Allah, ya ce alam nashrah laka sadraka. Ya ambaci bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce allazi anqadha zahraka. Ya ambaci hannu na manzon Allah, ya ce wala taj'al yadaka. Ya ambaci dama na manzon Allah, ya ce wala taqudu bi yaminika idza la ta'lamu qaluna. Suka ce daga cikin girman da Allah ya ba manzon Allah, bai taɓa faɗa hannu na hagu ga shugaban halitta ba, dama ya faɗa. Shi yasa sufaye suka ce ba a cewa hagu na annabi. Shehu Yusuf wato Abdul Wahab Sha'rani yana faɗa cewa ukhiza ala al-ahad, an ka ba alƙawari a gurin mu mu sufaye cewa duk wani abu irin wannan ba za a jingina manzon Allah ba, sai dai ka ce hannun dama da ɗaya hannun, ko ka ce dama da kuma ɗaya da ɗaya damas, amma ka faɗi hagu a haɗin shanin manzon Allah babu shi. Allah ya faɗi wato gefen manzon Allah, wa Hafiz janaka liman tabaka minal mu'minina. Allah ya ambaci tsayuwar manzon Allah, ya ce Allah zai yaraka hina taqum. Ya ambaci jujjuya manzon Allah, ya ce wa taqallubaka fis sajidina. Ya ambaci sautin manzon Allah, muryar annabi, ya ce fauka sautin nabi. Ya ambaci kafar manzon Allah, Yace daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya ambaci tufafin manzon Allah. Allah ya ce wasu ya baka faɗan hir. Allah ya ambaci ilimin manzon Allah. Yace wa qul rabbi zidni ilma. Ya ambaci ambatan manzon Allah. Yace wa rafa'na laka dhikrak. Ya ambaci baccin manzon Allah, ririmi na manzon Allah da rintsasa. Yace izurikahumullahu fi manamika qalila. Ya ambaci kunyar manzon Allah. Yace inna zalikum kana yuzin nabiyya fayastahi minkum. Ya ambaci wato dakunan gidan manzon Allah. Yace innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna. Ya ambaci daren manzon Allah. Yace wa minal layli fatahajjal bi nafilatan laka. Ya ambaci wal ham manzon Allah. Yace wad duha wal layli idha saja. Ya ambaci asbahin manzon Allah. Yace wal fajr wal layalin ashar. Ya ambaci jijjifin manzon Allah. Yace wa iz gadawta min ahlika tubawwa'ul mu'minina maq'ida lil qitali. Ya ambaci shigar manzon Allah. Yace wa qul rabbi adkhilni mudkhala sirqin. Ya ambaci fitar manzon Allah. Yace wa akhrijni mukhraj sirqin. Ya ambaci addinin manzon Allah. Yace wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi. Ya ambaci zancen manzon Allah. Yace wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Ya ambaci al'umma manzon Allah. Yace kuntum khayra ummati.